Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi shiri ne da kan yi tsokaci akan rayuwar mutane da suke zaune a ƙasashen waje, musamman Hausawa da suke yawancin ƙasashen duniya, walau na Najeriya, walau Hausawan Nijar, Kamaru, Chadi da Ghana da sauran ƙasashe. To a wannan karan shirin namu yana nan akan wannan turka-turka da take faruwa tsakanin rikice-rikicen da suke faruwa. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya waccan da kuma shekaran jiya mun kawo muku labarin wani bawan Allah da aka yi masa duka, ake zarginsa da maganar kwartanci. To daga baya a cikin shirin namu muka kawo muku maganar mijin matar, inda ya fito yana ƙaryata wannan magana, har yana alakanta wannan al'amari da sharrin kwamfuta.
Ka duba abin nufi dai, mai nazari ba ya margi ba ba.
Mun ci gaba da bibiyar wannan al'amari domin mu san me yake faruwa, domin Hausawa sun ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Haka muka ringa bin diddigin wannan al'amari, inda daga bisani muka samu saƙon wani daga cikin 'yan uwansa wanda yake ba da kalami tare da kashedi. Bari mu ji abin da wannan bawan Allah yake cewa dangane da wannan al'amari. Wala Allah wannan magana ce ta tilasta wa shi wancan miji fitowa ya karyata kansa a duniya.
Batu na farko, al'amarin da ke cikin
Wala Allah kuma dama dai hakan yake, sharran aka yi masa. Bari mu karasa gurin wannan bawan Allah wanda yake shi dan uwa ne ga wancan matashi da aka lakaɗa wa dukan tsiya, mu ji me yake cewa.
Assalamu alaikum, an tayi lafiya, ya yi gari, al'amura? Ni ne Musa na Gaji. Yawwa, ina kowa gaisuwa da fatan alheri. To wannan yara dai abin nan da suka zo suka faɗa, to sun zo suna bin mu, suna ƙaryata kansu, suna cewa hau ne faɗa su menene menene. Kuma ni haƙiƙanin gaskiya na ji kuma, amma duk da haka ni ban amince ba. Saboda haka ni abin da na udura a raina he na aikata, saboda wannan abin wulaƙanci ya zo ƙarshe. Babu mace babu dalilinta a je a kira ƙata a zo a samu mutum a cikin gida, kuma gidan nan kai kake turo su zo su zamna su yi komi da matan nan da kai su ci abinci, ana zarafin nan baki da baki kake faɗi, matal babu ita ta sille ta gudu, ko kuma ba dama ba ta gidan ba a nuno ta ba, a zo a yi shari'ar zina. Eh, to ni tun da nake a duniya ban taɓa ganin irin wannan ba. To saboda haka yanzu duk wannan fitar da suka yi, suka ƙaryata kansu, suka yi komi, eh lalle ni naji, amma tsakanina da wanda ya halicce ni Allah, ni ba zan iya haƙuri ba in bar su wannan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma dama ina jiran yau kwana 2 ne na bada. Ni wannan insha Allahu zan tafi in je wa Alƙur'ani akan wannan zance. Yaron nan yana da matsala ne, mun dangane da shi ba matsala ba ce ba. Nuna su kuma in suna da matsala, insha Allah su ma sun bar wa Allah aikin su gasa shi. Tunda dalili ni dai bayan na kewa Qur'ani, ni na ɗau imani da Allah, sai ƙarfi na ya ƙare, sai na ja Yasin iya ƙarshe, sai ƙarfi na ya ƙare. Tun da sharri ai kare ne, da wuri ɗaya muke ai da aiki da aikin gama an gama yanzu. To tun da ba wuri ɗaya muke ba, ni kuma abin da ya hana ni wannan ma'aru in sarrafa uwar hitini, uwar ita ce uwata, amma da ba ita bace ba, da ma'aru da ba ita bace mu'amala mu, na rantse da zatin Allah yanzu ko bata dira lahira ba tana asibiti. Kuma shi Nura abin da ya muni ya sayar da nake da ubangi, in ba da mai haka ba ai da ya kare ganin ƙarshen yadda zan wa zai za mai wulakanci da ubangi. Ni ba wani abu nake tunani ba, na tsoron kowa a duniya sai dai kaddara ta Allah. To saboda haka kawai suna nan yanzu a cikin zuciyata, zan ce mun kammala wannan mutane. Kowa ya san a yadda ake a shari'a, tunda yaron nan har yanzu ba a yi magana da shi ba aka ji halin da yake ciki. Saboda haka babu wani zance na yafiya tsakaninmu da su. Kawai wanda ka ɗauka ka watsa duniya ka ce gahi gahi, eh sauraron me za ka wa wani kuma daga baya? Ai kawai abin da yake wuta ya ƙone, tunda Allah ya nufa haka.
Dama ai hau ba irin yadda bai zuwa mutum. Saboda haka wannan hawa'in in na gaskiya ne zai faɗa mu, in ba na gaskiya ba ne zai tsallake mu. Amma ni na imani da Allah, duk abin da na tunkara sai na kai insha Allah. Ba matsala, ina da gare ku.
Salamu alaikum. Yawwa, wannan magana ce ta kawo ni wurin ku, saboda wannan bayanin abin da Ma'aru ya yi duka Nura ya ɗauka ya wanzawa duniya da hi da su Nura ya kira katta aka zo aka bubbugi yaro bai yi komai ba. Kuma saboda mace ita matan ba a ɗauko ta ba aka nuna ta, ai ita zana da wani abu, ai ana yin duk wanda ya ta za a ga wanda ya da wanda ta yi. Suka yi kiran shi a waya, sai da ta kira wajen guda shida, abin da Firdausu take gaya min kenan, wajen kira shida kan nan ta zo da ta zo ta ce zai raba musu rikici ne suke da Maru. Sai da suka zo kawai suka tazo maza gaba ɗaya, ta kira su suka zo suka yi rubutu, aka same shi ake bugu. To wannan abin da Ma'aru ya yi an gama. Dukkan mutumin da ka san ya ji da Ma'aru da Nura da ainihin matar Ma'aru da ainihin matar da suka haɗu suka haɗa makircin wannan. To ni in Allah ya duniya dan manzan, in dai ni ɗa ne cikakke, Salisu ya haife ni da jini, to in Allah ya yi duniya dan manzan zan sakawa wannan yara in Allah ya duniya dan manzan. Kuma duka mutumin da ka sani a cikin wannan harka, yaro ko yayi ko ba yayi ba, shi wannan yaron ko har abada na dangana da shi. In Allah ya duniya dan manzan, in Allah ya kwana ɗaya ne zuwa biyu, na kewaye alƙur'anai akan su, akan wannan al'amarin, tunda haka ta faru akan sharri ne. Ita matar an ƙi ɗora ta saboda zance na banza, aka ƙi ɗora ta. Radda aka ga mutum da mace a kama, da aka kama sa ɗauke su mana ɗora su a WhatsApp ɗin, a watsa duniyar da ake tunani. To ba wani matsala, ni ban damu da wannan abin da ya yi ba.
Baya ga wannan magana da 'yan uwansa suka yi da irin matakin da za su ɗauka, wanda ya razana wannan mutumi ya fito ya ƙaryata kansa a duniya, to shi ma dai wannan matashi ya fito ya yi magana, inda ya sadaukar da kansa kan cewa ɗan uwan nasa ya ɗauki dukkanin wani mataki, walau na addu'a ko ma dai na wani abu, kan cewa shi ya yarda ya lalace akan dukkanin wannan al'amari da ya faru. Ga dai abin da shi ma wannan matashi yake faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Musa, na ji, ba matsala, ba zan damu ba, amma akwai magana da nake so in baka guda ɗaya zuwa biyu nake so in gaya ma. Ni na san mutuwa, na san lalacewa, kuma ni ba yaro bane. Idan matan nan har ni na tsara wannan abin, nake neman ta da haka, nake kiranta da haka, Musa, na san mutuwa, na san lalacewa. Ka wa ma'aikin Allah ka bi mun haƙi na, a sa sunan Allah gwada in mutu yanzu. Idan har ni na tsara wannan abin nake neman mas mata, ka sanya mana sunan Allah tsakanin ni da ita. Idan kuma shi ne da shi da ita suka tsara dan su lakanta ni, Qur'ani ya shiga tsakanina da ni da su, Allah ya bayyana mana abin da suka mana. Saboda ni na rantse da Qur'ani duniya izu 60, ban taɓa neman ta da wata magana ba, ban taɓa neman wata mace ba a nan garin da wata magana irin haka mata aure. Na rantse maka da girman Qur'ani izu 60. Kuma ni na baka goyon baya, ni na ƙara ma ƙarfin goyon bayan cewar ka je ka tsaya ka sanya sunan Allah akan haka. Na san mutuwa, na san lalacewa, ni na amince, sanya mana Qur'ani tsakanina da Ma'aru da Hafsa. Wanda ya zuwa wani sharri, yawa wani sharri, idan ni na nemi matarsu, idan ni na nemi matar Ma'aru, ya Allah, Allah ka safka min da masifar da tafi wannan. Ya Allah, ka safka min da bala'in da zai saka ni cikin rayuwar da ba zan taɓa wani ya rafuɗe ni ba. Idan har ni na tafi nake neman masu mata, idan ba shi ya haɗa wannan film ɗin ba.
Yanzu ba zan shigo da labarina na ba ku.
Kwana na nawa suna kira na, na hawalar da wayarsu ba na ɗaga musu waya. Suka koma ta imo yake kira na, tana kira na, yana kwance yana gurin ta, yana mun bidiyo, yana mata bidiyo. Tun ba na mata magana har ya jawo ina ridda mata magana, ya kasance ya samu magana da ya ɗauka ya yi haka. Amma ni na riga na sani komai jarabta ce daga Allah, amma na san mutuwa, na san lalacewa. Idan har daman ya ce sama da kwana nawa ina neman mun mata, idan har daman ina neman mun mata, ya tabbatar daman ina neman mun mata, to gashi nan a sunan Allah tsakanin ni da shi, ko ni ko shi ko ita, wanda yawa wani sharri, yawa wani ƙasa ya jawo shi da sharri, Allah ka gaggauta saka masu. Kuma a sunan Allah tsakanina da shi, ni na aminta, na yadda, na san komai, na san komai na rayuwa, na san komai a harkar rayuwa. Yawa, don haka ba na jin komai, ba abin da zai dame ni. Wannan ba komai bane. Sa mana sunan Allah tsakanin ni da su. Yanzu ai na gaya ba zan yadda, sunan Allah zan sa tsakanin ni da su. Idan har shi ya haɗa wannan film ɗin dan a wulaƙanta ni, ya sanya ta take mun haka, ya haɗa wannan film ɗin, To a Ƙur'ani, idan kuma ni na je na neme ta, ni Sani da kaina na ɗauki lambar ta, nake neman ta, nake sa ta wannan halin, har ya kai ga ya gane hali na, ya zo sa ta wannan, a sunan Allah, a Ƙur'ani, ya ci ni. Yawa, wannan maganar ita ce kawai abin da za ka yi kenan, ka tsaya a kanta kuma ka gaya masa. Na gaya masa yanzu, wai kuma da na gaya masa haka, wai in dawo in yi haƙuri, wai kuma ba komai ba ne. Na ce gaba da gaba zan iya haɗuwa da kai idan wani abu ne ni in gaya maka, amma ba kamata ba wai dan ka tsane ni. Dama yana cewa baya ƙaunata, baya so na, ka tsane ni, ka zo ka tsara wannan abin, ka zo ka tsara mu wannan cin mutunci, ka zubda mutunci a duniya. To wannan magana ita ce, gata nan, ka gaya ma kowa kuma kowa ya ji wannan maganar. Sauti yadda ya ɗauka ya tuttura wannan guda ɗaya da na yi ne da a raina ne na yi ta. Na san mutuwa, na san lalacewa, na dangana da duniya. Idan har ni na aikata wannan aikin, ba film suka haɗa ba da shi da ita suka yi wannan aikin da su wulaƙanta ni, a Ƙur'ani shi kaɗai ne zai ware mai gaskiya tsakanin ni da su. Kuma na amince, ni na alƙawari da Allah, yanzu ma Ƙur'ani ne a hannuna, don audio ne nake magana da shi. Na rantse da Alƙur'anin nan, idan har ni na neme ta, ba ita ta neme ni ba da wannan suka riƙa, kuma ba shi ya sa ta ba, babu yau shi, babu yau ɗinta da suka neme ni. Na rantse maka da wannan Alƙur'anin da yake hannuna, shi ne kafin safiya.
Gobarar wannan al'amari ba nan ta tsaya ba, domin ko wata mata ita ma da ta tura sakonta na farko dangane da wannan abin, inda ta kira 'yan kamfani da matsayin lalatattu ko kuma waɗanda suke yin karuwanci. Hakan ya hassala yawancin mutane da suka tafi Saudi Arabiyar ta hanyar kamfani, inda su ma suka ci gaba da mayar mata da martani gwargwadon hali. Su ma dai ga abin da suke faɗa dangane da waccan magana da waccan baiwar Allah ta tura a cikin wannan shafi na WhatsApp.
In kana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan cikin gidan nan mai tarin albarka, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. Assalamu alaikum ya yar uwa. Mai bayani akan dan uwanki. Kin yi bayani akan dan uwanki, amma baki tsaya kan dan uwanki ba, sai kika taɓo yan kamfani, sai kika ce duk dan kamfani dan iska ne, kowa ya san wannan. Kika ce amma in ji ki, ke kika san haka, Allah bai san haka ba. Kuma Allah ya san dan iska, ya san lalatacce, amma biki wa kanki adalci ba, domin kanki ne kadai biki wa adalci ba, domin kin dora wa kanki nauyi, nauyin da ba za ki iya sauke ba, ko ba gaskiya ba? Kina da confirming din dan kamfani dan iska ne. Wannan magana da nake miki ba ina da miki ba a cikin bacin rai ko wani abu makamancin haka ba. Duk ɗan kamfanin da ya ji wannan lafazin na bakinki ba zai taɓa jin daɗi ba. Saboda haka, kamar yadda kike neman haƙƙin ɗan uwanki a gurin Allah ya saka miki, haka mu ma kin ɗora wa kanki nauyi. Allah ya mana sakayya tsakanin mu da ke, ya tsaida mu ranar tashin alkiyama, ya fidda mana haƙƙinmu a jikinki ke da kika ce haka. Kar ki manta, kafin a haifi iyayenmu ake cewa duk wani hajiyar da take a ƙasar Saudiya zina take, yar iska ce ita, kuma har ƙasa ta naɗe a haka ake. Yan iskan suna can suna iskancin su, mai neman halaɗin yana neman halaɗin. Amma ke kin ce yan kamfani yan iska ne. Yan kamfani ba yan iska ba ne su. Yan kamfani ba mutane ba ne, ba 'ya'ya ba ne, ba su da yanci, ba su da hankali ne, ba su san abin da suke yi ba suka taho maka kamfani. Eh, ita maka kamfani mece ce? Kamar yadda ake ɗauka ki je gidan Laraba ki aiki, haka aka ɗauko 'yan kamfani aka kawo su domin su yi aiki, ba a ɗauko su domin su yi zina ba. Kuma Larabawa nawa ne? Yar hajja nawa ce wadda ta je gidan aiki Balarabe yake nufatta da ya mata fitina? Nawa ake a gidan Balarabe? Nawa ake? Duk yar hajjar da take ƙasar Saudiya, ban cirewa kowa hula ba. Idan ba a yi mata ba, ta san wannan. Ban ce kowa an mata ba, amma Larabawa kowa ya san ko su suwa ne. In kin ba da kanki a gurin Balarabe, zai wulaƙanta miki rayuwa, za ki wulaƙanta kanki. Amma biki mana adalci ba, biki mana adalci ba, biki mana adalci ba. Kuma kamar yadda kike neman haƙƙinki gurin Allah, wallahi azim, haka muke neman haƙƙinmu a gurinki.
To daman shi wannan tabo, duk wani ɗan zaman umara ai yana da wannan tabo. Sai dai kawai Allah shi ne yake shaida mu.
Allah shi ne mai ganin zuciyar bawansa. In kana yi, Allah ya gani, in ma ba ka yi aka yi ma sharri, duka dai Allah ya gani. Abin da za ka ce kenan. Amma wannan tabo, dukkanin wani ɗan zaman umara yana da wannan tabo, ba sai ɗan kamfani ba kaɗai, kowa da kowa, ba wanda ba shi da tabon nan. Don gani ake yi zina muke yi muna samun kuɗi. Allah shi ne kawai shaidar mu. Saboda haka ni wallahi wannan cece kuce ɗin ko a jikina ni baya damuna. Kai dai zuciyanka ɗaya, ka tsarkake zuciyanka kawai. Duk abin da kai, Allah da ya halicce ka shi ya san me kake yi. In ka yi mai kyau, in ka yi mara kyau, dan kanka fa. Kowa ya nagari dan kansa, kowa ya da kyau zai ga da kyau a rayuwarsa. Allah ya rufa mana asiri.
To Allah da ya kyauta, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Ga masu sauraron wannan shiri kuma, ku bayyana ra'ayoyinku a ƙarƙashin comment section a ƙarƙashin wannan bidiyo. Mun gode da kulawarku.
Ku bi ni sannu, yanzu ba zan shigo da labarina, na ba ku labarin yadda na raye ne cikin karnina. Abin nufi dai yadda muke ta dabdala dangina, mun ki Allah, mun saki burukan mugun Abdallah.